Dawo audatu ghala'il as'ar, dawowar tsadar rayuwa, dawowar tsadar rayuwa, wato abin jiya ne ya sake dawowa. Idan 'yan uwa za a iya tunawa, kamar kwana 2 ko 3, sabon shugaban ƙasa da aka zaɓa ya yi wani furuci guda ɗaya na cewa an janye tallafin man fetur, wanda janye wannan tallafi na man fetur da aka yi ba zato ba tsammani aka yi shi. To an yi wannan janyewa ba zato ba tsammani. To wannan ya jefa mu cikin tsadar rayuwa, tsadar sufuri, tsadar abinci, tsadar masarufi, kai komi ma sai ya shafe shi. Babu wani abun da wannan cire tallafin mai ba zai shafe shi ba. Wannan ita ce gaskiya. Kuma mutum ya tsaya ya fuskanci abin da ke fuskantar shi, domin idan ka tsaya kana 'yan ɓoye-ɓoye, to abin dai da zai same kan baya fasa samun ka. Don haka wannan janye tallafi nan take al'amura suka ainihin canja. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan tallafi da aka janye na man fetur, Allah ka sa ya zama alkhairi gare mu. Allah ka sa ya zama alkhairi gare mu. Allah ka sa ya zama alkhairi ga ƙasar nan. Allah ka sa ya zama sanadi na fitar al'umma daga mummunan yanayi. Domin duk abin da kaga ya faru, to bai faru ba sai da tsarawa Ubangiji. Ba za mu yi gaugawa ba na cewa ai ba haka ba, ba haka muke so ba. To amma Allah shine masani, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ta'ala ko ya batar da shi ba ka taɓa samun wanda zai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lallai manzanmu Annabi Muhammad bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada ku bari mutuwa ta same ku face kuna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani duniya gida ne na baƙin ciki. Duniya gida ne na baƙin ciki. Mafi yawan abin da ke cikin wannan duniya baƙin ciki ne da damuwa. Haka duniya take. Babu wani mutum koya kake masa hangen jin daɗi face yana da abin da ke jagwalgwala masa jin daɗin nan, kuma kowane ne shi. Wani matsalar sama matarsa ce, kuma Allah ya jarabce shi da ita. Wani matsalarsa ‘yan uwansa ne, Allah ya jarabce shi da su. Wani matsalarsa ‘ya'yansa ne, Allah ya jarabce shi da su. Wani matsalarsa mahaifansa ne, Allah ya jarabce shi da su. Wannan duniya da muke ciki, farko mu sani gida ne na bakin ciki, wannan babu ko shakka. Sannan gida ne wanda ke cike da abubuwa na ban mamaki masu faruwa daban-daban, da bala'ai iri-iri, da masifu da ke afkowa lokaci bayan lokaci. Don haka ma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Anbiya'i aya ta 35 ya ce wa nabalukum bisharri wal khairi fitna. A wannan duniya za mu yi ta jarabta ku da alkhairi, wani lokaci mu sako muku sharri, wani lokaci mu sako alheri a matsayin jarabawa. Idan alkhairi ya zo, ya za ka yi da shi? Wace irin mu'amala za ka yi masa? Idan sharri ya zo, ya za ka yi mu'amala da shi? Allah ya ce zan turo muku alheri, zan turo muku sharri, duk guda biyun a matsayin jarabawa. Allah ka sa mu ci wannan jarabawa. Don haka manzon mu Annabi Muhammad ya ce ajaban li amril mu'min, ya ce al'amarin mumini akwai mamaki a cikinsa. Inna amrahu kullahu khair, shi mumini baya asara, al'amarinsa gaba ɗayansa alheri ne. Me yasa baya asara? Ya ce in asabatuhu sarra shakara fa kana khairan lahu. Idan mumini abin daɗi ya same shi, sai ya tsuguna i gode wa Allah ta hanyar da ta dace, hakan ya zama alheri gare shi. Wa in asabatuhu darra, idan wata cutatuwa Wani abu mara daɗi ya samu mumini, kamar irin wannan ƙarin mai da aka yi mana ba zato ba tsammani, idan mumini ne sabara, sai ya haƙuri, fakana khairan lahu, nan ma sai ya ci riba. Can ya samu alheri, ya gode wa Allah ta irin hanyar da ta dace, abin ya zama masa alheri domin an rubuta mai lada na gode wa Allah. Nan kuma ya samu jarabawa, abin ya zama masa sharri, sharri ya same shi, ya yi haƙuri da wannan abin da Allah ya jarabta da shi, kuma ya samu lada, can lada nan lada. Manzo Allah ya ce wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min, ba wanda ke samun wannan dama sai mumini, shi kada yake samun irin wannan dama. Hadisin yana can cikin Muslim, hadisi na 2999. Ya ku ƴan uwa masu imani, wato ita dai masifa a duk yadda ta kai wa mumini, a duk yadda ta sanya wa mumini baƙin ciki, a duk yadda ta masa raɗaɗi, ta masa zafi, to bai dace mumini ya bari masifan nan ta kada shi ba, ta yi nasara a kansa har ma ta taɓo imaninsa. Ya yi ƙoƙari ya kyautata wa Allah zato, kamar yadda Allah yake faɗi ta harshen manzansa Annabi Muhammad a cikin hadisin Kudusi, hadisin Bukhari, hadisi na 7505. Allah da kansu ya ce ana inda zanni abdi bi, ina nan inda bawana ke zatona. Idan bawana yana zaton in bashi cikin talauci, sai in bashi. Idan bawana yana zaton zan azurta shi, sai in azurta shi. Idan yana mun zaton in rufa mai asiri, sai in rufa mashi. Kai, idan bawa yana zaton zan kai shi wuta, can zan kai shi. Idan bawa na zaton zan ji tausayin san kai shi aljanna, can zan kai shi. Ina nan inda bawa na ke zato na. Sai Allah ya ce fal yazunna bi ma yasha, ya min irin zaton da ya ga dama, yayi zaton da ya so. Kenan yanzu menene za mu koya a nan? Jama'a, mu kyautata wa Allah zato, shi ko Allah ba zai tozarta mu ba. In dai muka kyautata wa Allah zato, Allah ba zai tozarta mu ba. Allah ya umarce mu da yin haƙuri, kuma Allah ya sanya haƙuri ɗaya ce daga cikin hanyoyin da ake samun dama a kasance tare da Allah. Ba waɗanda Allah ya ce yana tare da su kamar yadda ya ce yana tare da masu haƙuri. Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, haka ya faɗi, ku nemi taimakon Allah wato ta hanyar yawan haƙuri da sallah, domin Allah yana tare da masu haƙuri. Inna Allah ma'a sabirin. Ya ku abota imani, fa fi mithli hadhihi al-azamat, a duk lokacin da aka shiga irin wannan bala'i, a nan ne imanin masu gaskiyan imani yake bayyana. Ashe wane mumini ne, an shiga bala'i amma hankalinsa kwance. To kuma nan ne ‘yan hawan feda wajen imani, masu imani laɓu-laɓu, waɗanda suke bautar Allah bisa wata ƙa'ida. In Allah ya hore mai, a gan shi wurin Allah. Idan Allah ya jarabce shi, ya yi nesa da Allah. To nan ne su ma za a gano irin waɗannan waɗanda Allah ta'ala ya faɗe su, yake cewa daga cikin mutane akwai masu bauta Allah kan wata ƙa'ida, in sun ji daɗi suna tare da Allah, idan ba su ji daɗi ba sai su bar Allah. To Allah ka sa ba mu ba ne. Allah ta'ala ya faɗa mana cikin suratu Shura, ya ce wa ma asabakum min musibatin, a duk lokacin da kuka shiga wata masifa, fa bima kasabat aydikum, hannunku ne ya jawo, wa yafu an kasir, dan ma Allah yana yafe muku dawa, wa yafu an kasir. Jama'a, mu yi waiwaye a don tafiya. Kwanan nan aka yi zaɓe, mutum nawa ya yi zaɓe don Allah? Da yawa kuɗi suka karɓa. Wani ya karɓi sabulu, wankan kwana ɗaya wahalar shekara 4. Wani ya karɓi taliya, wani ya karɓi kuɗi. Da yake lokacin ba a ba da kuɗi, har ma transfer ake yi. Eh, da na ji alert zan dangwala maka, bai san ya dangwalo bala'i ba. Allah shiga da zuciyarmu. Bai dace musulmi ya sai da ƙuri'arsa ba a ba shi ɗan wani abin duniya, ya zaɓi wanda bai dace ba, kuma ya san bai dace ba, kuma daga baya ya dawo yana kuka. Da ba za ka yi kuka? Dole ne mutane su sani wannan dama ce. Duk lokacin da aka ce a yi zaɓe, ka zaɓi wanda ya dace, sannan ka yi ƙoƙari wato ka dogara ga Allah. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Ya ku ‘yan uwa masu imani, mu kiyayi wannan duniya. Duniyan nan rayuwarta gajera ce, farin cikinta kana cikin farin ciki za ta juya ka cikin baƙin ciki. Haka duniya take. Duk abin da ka ga ya haɗu, dukiya ce, mutane ne, wata ran sai ya watse. Haka dai duniya take.
Allah ta'ala ya ce, ya ku mutane, ku sani alkawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar ku bari duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur, kada ku bari wani mai rudi ya zo ya raba ku da Allah. To kaji, kar ku yadda. Ashe kenan wannan masifu da muke fadawa, waɗanda za ka iya cewa kai tsaye wato hannayenmu ne suka yi me, hannayenmu ne suka wato suka ainihin janyo mana. To duka waɗannan masifu da ake shiga cikinsu ɗaya bayan ɗaya, kuma sannan ka iya cewa lokaci bayan lokaci, ma'aikatan gwamnati masu kaki, in na ce masu kaki na nufin dukansu, babu wanda bai ba da gudunmuwa ba wurin lalacewar Najeriya. Waɗannan masu kakin da ka gani, tun daga sojoji da 'yan sanda da Road safety da VIO da immigration, duk gaba ɗaya kowa ya taka rawa wajen lalacewa al'amura a Najeriya, masu kaki. Hakanan marasa kaki, kama daga su famsec suna nan a ma'aikatun gwamnati, da su ake tsula duk wata tsiyar da ake tsulawa. Abin da ya same ku fa bima kasabat aidikum. Kwanan baya nake muku magana akan masu sana'a hannu. A cikin 100 da wuya ka samu ƙwaya 5 wanda ba macuta ba, ƙwaya 5 waɗanda ba macuta ba a cikin 100 masu sana'a hannu. Kowa ya taimaka, al'amura sun lalace, kuma an zo an zauna yana kuka yana tsuwa. Wa za ka yi wa kuka? Ka yi haƙuri ka sha wuyar da ka janyo, don kai ka janyo ta. Kai 'yan kasuwanmu sun ba da gudunmuwa wajen tarwatsewa al'amura. Ni ina ganin a duniya da wuya a samu 'yan kasuwa mugaye irin na 'yan Najeriya. 'Yan kasuwa ba, kaya ya tashi yau, kai kafin ya tashi ma sun ɗaga shi. Idan ya faɗo ba ku sanin ya faɗo, tashin kuna sani, labari za a ji kaya zai tashi sai a ɗaga shi tun bai kai ga tashin ba. To kaji, shi yasa su ma 'yan kasuwan Najeriya suna fuskantar bala'i daga Allah. Kasuwar gari kaza ta ƙone, ta gari kaza ma jiya ta kama da wuta, kasuwar gari kaza ma ta soye. Malam, in dai kuna taɓo Allah kuna zalunci, za ku ga bala'i iri-iri. In za ku gyara ku gyara, in za ku daina ku daina. Mu taru mu kalli kanmu, mu ga abin da muke yi don wannan ƙasa ta mu ta yi kyau. To kaji, saura wani ya ce muna kare menene shugabanni. Ni a wurina ya yi gaggawa sabon shugaban ƙasa a fara koke, ya yi gaggawa duk da ya zo da wani irin duka mai zafi, ko ba haka ba? Amma ya yi gaggawa duka duka bai sati guda ba. Amma wasu na ganin cewa ai ya zo da kaza kaza. Ba daidai ba ne. Mu yi haƙuri mu ga kamun ludayinsa, mu masa addu'a da fatan alkhairi, tunda shi Allah ya zaɓa. Jama'a muna ganewa, wannan ita ce ƙa'idar musulunci. Daga can muka ga tafiya ta tafi, in bai da amfani sai mu canja shi, ko ba haka ke yi ba? Sai mu canja shi mu nemi wani. In kuma mun ga zai amfane mu sai a ci gaba, tunda tsari ne na canje-canje. Allah ya za a mana mafi alkhairi. Don haka duniya ba komi bace. Allah ta'ala shi ya raba arziki a wannan duniya. Wa katabal ajal, Allah ya rubuta ajalin kowa, ya sanya bayinsa mutafawutina, wato ya sanya bayi wani ya fi wani. Duk yadda za a yi duniya wani ya fi wani, babu wanda zai canja wannan tsari na Allah. Kai ka san ka fi wani, kuma ka san wani ya fi ka. Kai yadda kake ma talauci ya dame ka, wani shi lafiya ce ma bai da ita. Shi ya ma samu lafiya ya zauna da talaucin, ya ma samu lafiya, ba lafiyan ba kuɗin. Allah haka ya sa bayi wani ya fi wani, kuma haka duniya za ta zauna wani ya fi wani, ba wanda zai canja wannan tsari. Allah ta'ala ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifal ard, Allah shi ya sanya ku mazauna bayan ƙasa masu mayewa. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, Allah ya daga darajar wasu akan wasu. Kai idan kaga wani ka san yalla bai ne, ana ganewa su kaji. Allah ya yi haka ne liyabluwakum fi ma atakum, saboda ya jarabce ku cikin abin da ya hore muku na arziki. Wanda Allah ya hore mu, wa zai san ma wanda bai da shi ko ba zai san mashi ba? Allah yana ne yana kallon sa. Wanda ba ya da shi zai yi haƙuri ko zai ta zuwa yana kai kuka wajen mai shi? Allah yana kallon sa. To kaji ya ku bayan Allah masu daraja, mu sani cewa a wannan ƙasa ta mu Najeriya, tabbas dama wannan shugaban ƙasa ya gaji wata mushkila na tsada na rayuwa, tsadar rayuwa. To kaji, tsadar taliya, tsadar shinkafa, tsadar abinci, wannan shugaban ƙasar gada ya yi, inda za a yi masa adalci, ko ba haka ba?
Yawwa, wancan ne ya tadda taliya naira 100, naira 80, 120, ya kai ta 500. Shinkafa ta kai naira 35,000, kuma ma haɗa ƙasa cikin ta wani lokaci in kana ci. Ba haka take ba? Siga ya kai shi naira 40,000 buhu ɗaya, ya same shi a 12,000, 13,000, amma ya kai 40,000 siga. Shi yasa za ga ɗan ƙaramin biredi an ce maka naira 300. Ba laifin mai biredin ba ne. Nawa yake sayan buhun siga? Kuma in ka ci ka ji ba zaƙi ba za ka ji daɗi ba. Ka je ka ji nawa fulawa yadda ta yi tambul ta juya ta ninninka. Tsada, wallahi tsadar rayuwa bala'i ne jama'a, kowa ya san wannan. To kaji, kuma shi wannan al'amari na tsadar rayuwa mushkila ce mai haɗari wanda take fuskantar al'ummomi daban-daban, saboda wannan al'amari wato tana da tasiri na kai tsaye ga rayuwar mutane da ainihin maslahar jama'a. Kuma wannan abin na tsadan rayuwa idan ba a magance shi da wuri ba, to yana kaiwa ga bala'i da kuma abubuwa munana. Tsadar rayuwa ana bin hanyoyi ne a yi maganinsa. Zamanin Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, aka yi wata bala'in yunwa da ake kira Amul Ramada. Yunwa ce ta bala'i, abincin ma ba shi, sai da gwamnati ta ƙwace abinci ta riƙe. In za ka siya sai an duba yawan 'ya'yanka da matanka kafin a saida ma daidai yanayin gidanka. Ba abincin. A wannan yanayi Allah ya taimaka wani ayarin kasuwanci na Usman ɗan Affan suka dawo raƙumi 1000, kowane yana makare da abinci da kaya. Sai ga su a garin Madina. Mutane siya za su yi amma murna suke, don da da kuɗinka ba abincin. Yanzu ko ga raƙumi 1000 suka zo suka kwanta ƙofa gidan Usman. Shi Usmanu baya gwamnati, ɗan kasuwa ne, sirikin manzan Allah. Ɗan kasuwa ne, Umar ne ke mulki amma shi yana gefe. Ɗan kasuwa suka samai suka ce, ya Aba Amur, bi ina ma wasala ilaika, a saida mana duk abin da ka siyo dirhami ɗaya mun baka dirhami biyu, mun ninka maka. Hai, ɗan kasuwa sun daɗe suna ba mu wahala. Kaga kafin ya je hannunmu sai abin da Allah ya. Duk abin da ka siya dirhami ɗaya mun ninka maka dirhami biyu. Ya ce a'a, sai dai ku ƙara. Suka ce to duk abin da ka siya dirhami ɗaya mun siya dirhami uku. Ya ce a'a, sai dai ku ƙara. Suka ce ba fa 'yan kasuwa a garin nan in ba mu ba, ba wanda zai baka irin wannan farashin. Ya ce ƙwarai akwai wanda ya bani duk abin da na siyo dirhami ɗaya ban dirhami 10. Kuna da ƙari akan 10? Suka ce a'a, sai da mashi ya fi ƙarfin mu. Ya ce to Allah ne. Eh, domin Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu me ashru amsalha. Wanda ya zo da aiki ɗaya kyakkyawa, Allah ya ce zan ninka mai 10. To tunda jama'a suna yunwa, a matsayina na mai arziki, in ji Usman ɗan Affan, ya ce duk wannan raƙuman da raƙuman da kayan da ke kansu duk na ba da fi sabilillah. A sauƙaƙa, ina ma da 'yan kasuwa mu za su yi haka. Sai dai a ce maka azumi ya zo su ɗaga kaya saboda ba imani na gaske. Imanin nasu ɗan kwatana ne, irin sama-sama ne, ba na gasken ba ne. Mai imanin gaske sai irin wannan yanayin ya zo, kaga da ya so ya kuɗi wannan ada ya yi kuɗi, to amma sai ya amfani da damar ya nemi aljanna. To ana nan wata rana sai shi karan kansa ya zo ya zama shine shugaban. Umar ya rasu sai ya zama shine shugaban. Zamanin mulkin Usmanu, bari ka ga yadda musulunci mu yake. Zamaninsa za a ce yau a yi shela kowa ya zo ƙofar gida na sarkin musulmi ya karɓi gari, sai a ta auna mutane gari don su samu sauƙin rayuwa. Shi yasa mu da muka saba da irin wannan mulkin, idan muka ga irin wannan kalan wanda aka ce an ba mutane abincin menene aka yi wancan kwanan baya, corona, wai gwamna aka ba abincin corona ya ɓoye, yana wa talakawansa. Ai kaga wannan bala'i ne. Ran da ya ɗaga zama shugaban ƙasa an shiga uku, ko ba haka ba? Zamanin Usman za a ce yau a zo a karɓi gari, wata rana ma ce ko a zo karɓi yadi ya je ya ƙara ɗinke ɗinka riga ɗaya ɗaya, wata rana a ce a zo a karɓi mai, wata rana a ce a zo a karɓi sha'ir. Haka ake rabawa mutane abinci. Jama'a muna ganewa? Duk wanda ya ce maka ba a subsidy bai san duniya ba. Har yau Turawa suna subsidy a madara, suna domin madara ta shafi mutane, suna subsidy a abinci, suna tallafi. Har yau Turawa suna yi, ba wai tallafin man fetur kaɗai suke ba, a'a suna tallafin komi. Har yau Turawa suna wannan saboda al'ummar su ta samu sauƙi. To kaji, to mu ma muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Idan a gurguje za ka kalle da rayuwa take gudana, yau an ce mota ta koma naira 1,000, 1,200 daga Kaduna Road zuwa cikin gari. Daga yankunan Gwagwalada abin ya tsananta.
Ana ganewa? Mutumin da yake zama Kaduna Road, tunda cikin garin nan bai zanuwa ga talaka, cikin garin Abuja talaka na iya kama gida, yana iya sayan gida, to sai ya koma Kaduna Road sai ya kama haya. Sai aka ce zai shigo gari a naira 1,000, ya koma a 1,000, zai ci abincin safe 1,000, zai ci na rana 1,000, ba 4,000 kenan ba. Nawa kake bashi a wata? Har yau ana rigima da gwamnati ta biya ƙarancin albashi 30,000, ba ya gagara ba? Karancin albashi 30,000 har yau da muke magana da ku ya gagara. Kaga 80,000 kenan nake maka magana. Kuɗin mota da abinci kawai 80,000. Nawa yake samu? Lafiyarsa, 'ya'yansa, makaranta da abin da ba a rasa ba. Dole ne talakawa su koka, amma an hana ku zagi, ku daina zagi ya ku talakawa, ku daina zagi. Amma kuka ɗan adam ɗabi'a sane in aka matse shi a ɗan ɗaga mai ya kuka. Kukan ma ba za ka bari yayi ba, so kake ka ƙwace mai haƙƙin kukan ma. Dole mutum ya koka, saboda abu ne da aka yi ba zato ba tsammani, kuma tabbas an shiga wahala. Mota yanzu daga nan zuwa Kaduna Road sai ka biya daga cikin gari zuwa Kaduna Road 1,200, 1,000. Ƙaramin magana yake yi, sai ka ce za ka Kano. Da Kano gaba ɗaya nawa ne? Ka je ka duba yadda motoci ya canja farashi a gareji. Akwai inda na ga ana zuwa 23,000 a cikin Najeriya fa, daga gari zuwa gari 23,000. Ba ƙaramin magana ba ce. Idan mutum zai tafi da shi da matarsa da 'ya'yansa biyu sai ya shirya. Amma Allah ta'ala na iya kawo sauƙin abin duk gaba ɗaya. Amma mu sani al'umma suna jin wahala. Idan ba a magance wannan matsala ba ta tsadar al'amari, ana samun talauci ya yaɗu cikin al'umma, ana samun batsala, rashin aikin yi, zaman banza kenan. A waye gari matasa na ta sace-sace da kwacen waya. Za a yi ta samun miyagun ciwo masu haɗari saboda talauci. Mutane ba sa cin abincin da ke iya gina musu jiki. Kai duk wani nau'i na mummunan hali za a ga yana ta faruwa sakamakon yadda aka samu kai a ciki. To kuma idan matsala ta kai matsala sai gwamnati ta rushe. Wannan shine abin da muke gudu. Da haka muke kira ga hukumomi su yi taka tsantsan da talaucin matasa. Talaucin matasa bala'i ne. Idan matasa talauci ya musu yawa, za a yi ta fama, a yi ta kashe kuɗi wajen kai su prison, su yi ta sata akuya, suna sata kaji, suna sata waya, saboda ba a yi musu kyakkyawan tanadi ba. To ya kamata a yi tunani mai kyau, a gyara abin da za a gyara. Allah ka zaunar da mu lafiya. Hakika tsadar rayuwa abu ne da ke da tsohon tarihi a musulunci. Idan ka duba gwamnatin da aka yi, daula ta Banul Abbas, wuraren ƙarshenta bala'i ya yi bala'i na talauci da tsadar rayuwa, har sai da mutane suka koma suna cin mushe. Zamanin gwamnatin musulunci an taɓa yin tsadar rayuwar da sai da mutane suka je suna cin mushe da ainihin turoso, shine kashin dabbobi ko suna cin kashin dabbobi. Kai sai da aka koma ana cin karnuka, wa ukilatil kilab, ana cin karnuka, wadda wabul lati la tu'kal, da dabbobin da ba a ci, a kama kare a yanka a gasa a garin musulunci, a gwamnatin musulunci, saboda tsananin talauci. Don haka jama'a, ba baƙon abu ba ne tsadar rayuwa. Duka mai nake so in nuna mana, mu sanya haƙuri, kada a yi amfani da mu wata rana wani ya ce a fito zanga-zanga, ba daidai ba ne. Na taɓa yin wannan bayani a wannan membari. Mu musulmi ba 'yan zanga-zanga ba ne. Muna da hanyoyi da muke isar da saƙo, mu faɗi abin da ya dace. In an saurare mu fa ni'ima, idan ba a saurare mu ba to Allah ya sani mun sauke nauyin da ya ɗora mana. Ana ganewa? Amma mu ba 'yan zanga-zanga ba ne. Mun riga mun karanta tarihi na musulunci. Idan waɗannan 'yan demokaradiyya ne, a gwamnatocin musuluncin ma an taɓa samun talauci, an taɓa samun tsadar rayuwa. Na kawai yi misali ne da daular Banul Abbas, amma suna da yawa. A lokacin daula ta Banul Abbas sai da mutane suka kama guduwa suna barin garuruwan musulmi suna zuwa yankunan Turai saboda yunwa da ta zo wannan yanki. To dai in takaita mana, a wata ɗaya kawai, watan Safar, ƙarshen gwamnatin Banul Abbas, sai da aka samu sama da mutum 130,000 sun mutu a wata ɗaya saboda yunwa. Yanzu mu wannan tsadan fetur, waye mutu saboda tsadar fetur? Ina ga ba a samu haka ba, ko ba haka ba? Ba a samu haka ba. Kar wani ya ɗauka na tsaya nan ne don in kare tsadar fetur. A'a, ina son ne mu fahimci mahimmancin yin haƙuri a irin wannan yanayi. Ba daidai ba ne mu zo mu ce kowa ya fito a tada tawaye, wannan ba daidai ba ne, kuma ba zai taimake mu ba. Ƙarshe al'ummar mu ta rasa rayuka, ko Kasuwanci lalace, maɓarnata su shigo ciki su yi ɓarna, a yi abubuwan da ba su dace ba, ko ba a samu biyan buƙata ba. Mu ci gaba da roƙon Allah, muna yin addu'a, Allah zai ba mu mafita. Manzon mu Annabi Muhammad ya gaya mana cewa wannan al'umma taku ju'ila afiyatuha fi awwaliha, sauƙi a farkon al'umma manzon Allah, annabi ya ce za a samu sauƙi, daga ƙarshe kuwa za a samu bala'i mai tsanani da al'amuran da ba kwa so. Ai annabi ya riga ya gama gaya mana. Jama'a, yanzu mu al'umma farko ne ko mu ne na ƙarshe? Kenan wannan bala'in da za a samu kanwa za a same shi? A kanmu za a same shi. Annabi ya ce farkon al'umman nan duk wani lafiya da jin daɗi Allah ya sanya a farkon al'umman, wahala da jin jiki yana ƙarshen al'umman. Ka ku gamu ne na ƙarshe. Kuma ba za ka ce Allah ya yi kuskure ba da bai kawo ka a farko an sha romo da kai ba, kuma ba za ka ce Allah ya zalunce ka ba dan ya kawo ka ƙarshe. Haka Allah ya so da kayansa. Ka gode wa Allah da bai halice ka ɗan biri ba ko kare, ta yi ka mutum, mutum ɗin ma musulmi, musulmin ma cikin al'umma Annabi Muhammad. Ka ce alhamdulillah, a ci gaba da tafiya. Inda ka ji tsada ta yi tsada, ka ɗan yi ƙyarton da za ka yi, ka yi addu'a, ka yi kuka, kuma ka nemi Allah ya kawo ma sauƙi. Allah ya taimake mu. To mu sani cewa wannan tsanani da talauci ya riga ya danna mutane, musamman a wannan ƙasa tamu Najeriya. Al'amura sun ɗaga sama, an samu yanayi mara kan gado, kai an wayi gari talaka wanda talauci ya danne shi, wannan tsananin rayuwan ba abin da ya ƙara a rayuwarsa sai tsanani. To sai dai akwai wata aya, aya ta 6 cikin suratu Hud, wadda take sanya mana kwanciya hankali, wadda Allah ya ce wa min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Allah ya ce ba wata rai a bayan ƙasa face arzikin ta yana wurin Allah, kowa sai ya ci abinci. Wallahi jama'a, idan za a sai da litan mai ₦100,000 lita ɗaya, al'umma sai ta rayu. Ba mai iya kau da ɗan adam a bayan ƙasa sai mahalicin ɗan adam. Ana ganewa? Ko nawa za a sai da mai, wallahi sai mun rayu. Don haka mu kwantar da hankalinmu, mu yi addu'a, Allah ka sa haka ya zama alheri. Su kuma idan kuɗin da suke yi na menene na tallafin, Allah ya sa kar su karkatar da shi zuwa aljihunsu, su yi wa al'umma amfani kamar yadda suka faɗa. Allah ya sa haka za su yi. To kaji, ai ƙarshen duniya sai dai haƙuri. Allah ta'ala ya taimake mu. To kuma menene rawar da ɗan kasuwa zai taka a irin wannan yanayi don magance irin matsala na tsadar rayuwa? Farkon aikin ɗan kasuwa, mahabbatul khairi nas, ya so wa mutane alkhairi, ya zama yana so wa mutane alkhairi, ya kiyayi wato ainihin ribarsa ta zama akan shan wahalar mutane. Mutum ya leƙa ya ga ba wanda ke da man fetur sai shi, sai ya ƙara mai kuɗi. Wanda gaskiya babu ko shakka mun yi mamakin 'yan kasuwar man fetur, sun ba mu mamaki cewa aka yi an cire tallafi. Wanda ka siyo da arha sai ka siyar da arha, in ka siyo sabo sai ka siyar da tsada. Amma tun ba a fara ba jama'a, haba jama'a, mu tausaya wa juna. Ɗan kasuwa rawar da zai taka, kada ya mai da ribarsa akan shan wahalar mutane. Ribar shi ta nunka ta nunka, jama'a su sha wuya. Kai, wannan irin riba tur da ita. In dai ribar ka ta al'umma ta wahala ne, kai tur da irin wannan riba, ba taimaka rana ba. Shi dai ɗan kasuwa musulmi yana yin kwalliya ne da kyakkyawan niyya da tausayawa musulmi, kamar yadda aka samu hadisi na Rufa'a, wato Ibnu Rafi al-Ansari, wata rana ya fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Baqi'a, wannan su ya tabaya'un, mutane suna ta kasuwanci, ana kasuwanci, annabi ya tsaya bakin kasuwa. Annabi ya ce ya ma'ashara tujar, annabi ya ce ya ku yan kasuwa, fastajabu wa rafa'u ilaihi absarahum. Kowa ya ansa wa annabi, yana sauraron me annabi zai faɗa. Sai annabi ya ce inna tujjara, kun ga yan kasuwa, yub'athuna yawmal qiyamati fujjaran, za a tashe su ranar tashin alkiyama a mutanen banza, fajirai, yan kasuwa. Ana ganewa? Inda annabi ya yi shiru a nan da an shiga uku. Sai annabi ya ce illa manittaka, sai wanda ya ji tsoron Allah bai cikin fajirai. Wa barra, wanda ya ɗauke nauyi ya kyautata, wa sadaka, kuma ya gaskiya a kasuwancinsa. Shikenan, idan ka yi gaskiya, ka yi sauƙi, ka ji tsoron Allah, baka cikin fajirai. Idan ba haka ba, kana cikin waɗannan fajiran da annabi ya lissafa. Yanzu mai son shiga cikin fajirai sai ya shiga, haka ne ko? Wanda yake so ya tsallake fa, Ya iya tsallakewa. To Allah ka sa mu tsallake. Domin a Najeriya Allah da tausayinsa ya zaɓa wa bayi duk abin da zai zama musu maslaha. Allah ta'ala ya ce walau basatallahu rizqa li ibadihi, da Allah ya hore wa kowa ya shimfiɗa mana arziki, kowa ya zama mai kuɗi, labagau fil ardi, da mun yi girman kai a bayan ƙasa. Kai mai kuɗi, ni mai kuɗi, wa zai ma wani gyaran famfo, wa zai ma wani gini, wa zai ma wani kaza? Amma da yake Allah ta'ala mai hikima ne, walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, sai Allah yana sauke arzikin kaɗan kaɗan gwargwadon kowa irin nashi. Wane mai gidan wane, wane alhajin birni, wane kuma yaron shi, haka dai Allah ya zaba. Allah ta'ala game da bayinsa ai mai ba da labari ne, kwararre ne kuma masani. To kaji, wata rana sahabbai sun je sun kai wa annabi kuka. Sahabbai sun je sun kai wa annabi kuka cewa ya Rasulallah, abinci ya yi tsada, kayan masarufi komi ya yi tsada, ya Rasulallah, ai mana price control. Ai wani yana tunanin wannan ko a samu price control. Sai manzon mu annabi Muhammad sai ya ce inna Allahu huwal khaliqu, Allah shine mahalicci, alqabidu, Allah ne mai riƙewa, albasitu, Allah ne mai shimfida arziki, arrazzaqu, Allah ne mai azurtawa. Ina fatan in koma ga Allah ban zalunci kowa ba. Idan na price control zan zalunci wasu. Annabi ya ce in na tsaye da farashi zan zalunci wasu bayin Allah, ni ko ina so in koma lahira ban zalunci kowa ba. Don haka kowa ya je a yi kasuwanci amma a sauƙaƙa wa juna. A haka aka tsaya, ba mai zuwa ya ce a sai da abu kaza kaza dole. A'a, tunda annabi bai yi ba, kai ka zo ka yi. Kuma shi ma mai ya hana shi? Tsoron inda za ta ƙare. Daga ƙarshe ya ku ‘yan uwa, mu sani cewa kau da kai daga addinin Allah shine abin da ya jefa mu cikin wannan masifa da kuma yanayi na mummunan rayuwa. Allah ta'ala ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kau da kai daga dokoki na, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai tsanani, ranar tashin alkiyama za mu tashi shi makaho. Ashe kenan dole mu yi mai kowa ya je ga ina ya daidaita da Allah, ina ya saba da Allah. Wasu daga cikin magabata suke cewa wato sakamakon sabo Allah zai sanya maka rauni wajen ibada, rayuwarku kuma ta zauna ainihin cikin kunci. Yana daga cikin sunnar Allah a bayan ƙasa, haka ya gabata al'ummomi. Allah ta'ala ya ce mun aika manzanni zuwa al'ummomi sai muka kama su da yunwa da talauci da bala'i saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Banu Isra'ila Allah ya ce wa balawnahum bil hasanati wa sayyiati. Don haka abin da huɗuba take magana a dunkule ya ku ƴan uwa, wannan yanayin da muka shiga yanayi ne wanda a wani gefe halinmu ya janyo, a wani gefe kuma zaluncin shugabanni wanda annabi ya riga ya gaya mana. Annabi ya ce ƙarshen duniya satarauna ba'adi atharatan, za ku ga son kai. Annabi yake faɗa mana wannan, ƙarshen duniya za ku ga son kai daga shugabanni, su ta hawa jirage su da 'ya'yansu, shiga manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci, abinci mai kyau, wutar lantarki, ku su ƙyale ku da yunwa da talauci. Wani daga cikin sahabbai ya Rasulullah, ba ma tashi ba a buɗa a yi ba ta kashi. Annabi ya ce a'a, matuƙar suna sallah kar wanda ya faɗa da shugaba, matuƙar suna me? Suna sallah. Ana ganewa? Don haka annabi ya ce ku ba su haƙƙinsa a duniya, ku kuma ku roƙi Allah ya fidda muku naku a lahira. To muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan sabon shugaban ƙasa da aka zaɓa, muna roƙon Allah ya bashi mashawartan ƙwarai da ministocin ƙwarai, Allah ya ba da iko a yi abin da ya dace. Allah muke roƙo ya tsare shi daga miyagun masu shawara. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.